Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato akwai wato wasu tambayoyi da manya-manyan ƙasashen duniya, musamman waɗanda suke goyon bayan Amurka da Isra'ila su yaƙi Iran, suke tambaya. Wanda a yanzu wato mutane, wato manya-manyan ƙasashe da dama da shugabanninsu sun fara wato guessing, suna faɗan anya kuwa Amurka ba wai ta samu labarin lallai ya tabbata Iran tana da nuclear weapon yasa ta ja da baya ta kasa yaƙar ta ba kuwa? Wanda a zuwan Benjamin Netanyahu wato Amurka, da dama daga cikin wato shugabannin Isra'ila ba su ji daɗin yanayin yadda aka tarbe shi ba. Wanda a yanzu wato ƙasashe irin su Turkiya suka tabbatar ma duniya akan lallai idan har Iran ta iya mallakan nukiliya, to su ma babu makawa za su mallaki nuclear weapon. At the same time, Saudiya ma tana da irin wannan tunanin akan lallai idan har ya tabbata Iran tana da nuclear weapon, to lallai su ma za su mallaki nuclear weapon. To haƙiƙa wato manya-manyan ƙasashe da dama sun rikice kuma suna mamakin wannan al'amarin, saboda suna ganin irin yanayin yadda Amurka ta ɗibo kayan yaƙinta ta tinkari wato ƙasar Iran, kuma aka wayi gari da kansu suka fara janye wayannan kayan yaƙin. Yau aka wayi gari shugaban ƙasar Isra'ila yana cewa a yaƙi wato Iran, shi kuma wato shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump yana cewa lallai za a ci gaba da zaman sulhu, saboda za a samu mafita ne kawai ta hanyar zaman sulhu ba yaƙi ba. To lallai wannan abun ya janyo hankalin wato manya-manyan ƙasashe na duniya, sun fara tunanin lallai kenan ya tabbata Iran tana da nuclear weapon, ko kuma akwai wani abu da Iran take wato takama da shi wanda ya tsoratar da Amurka ya kai ga har yanzu bata iya yaƙar su ba. Wanda a ta wani ɓangare kuma wasu suna ganin kamar lokaci ne kawai bai yi ba, amma dai mafiya akasarin mutane suna ganin lallai ta yiwu Iran ta mallaki nuclear weapon, ko kuma ta yiwu akwai wani abu da Amurka ta gani wanda ta tsorata da wato yaƙin Iran. Kuma lallai ni kaina na yi wannan, wato ina da wannan fahimtar akan lallai ba haka kawai suka ƙi wannan yaƙin ba. Lallai akwai abin da suka gani na tsoratarwa wanda sun tabbatar da lallai idan har wa'annan abubuwan suka auku, to lallai kowa da kowa ba zai ji da daɗi ba. Don haka wannan dalilin yasa suka ja da baya. Kuma maganar mallakan nuclear weapon, dama mu mun daɗe muna wannan kiyasin akan lallai ta yiwu Iran tana yana da, wato Iran tana da nuclear weapon wanda bata fito bane kawai ta faɗa ma mutanen duniya, kamar yadda Isra'ila ma har yanzu tana da shi kuma bata fito ta gaya ma mutanen duniya tana da shi ba. So Iran ta ɗauki same method irin wanda Isra'ila take amfani da shi, ita ma tana amfani da shi. Lallai wannan ya nuna Iran ta kasance ƙasa wato wadda take da jarumta. Allah ya albarkaci ƙasar Iran, kuma Allah ya tabbatar da lallai suna da wannan nuclear weapon ɗin. Sannan kuma su ma Saudiya da suke son su mallaka da Turkiya, Allah ya ba su ikon mallakawa. Idan suka mallaka wa'annan ƙasashen duka, mu ci gaba ne a wajen mu, saboda me yasa? Za mu kare kanmu daga wayannan matsiyatan da suke son ganin bayan mu.